EFCC ta ayyana tsohon gwamnan jihar Kogi, wato Yahaya Bello, a matsayin wanda take nema ruwa a jallo bisa zarginsa da badakalar sama da biliyan 80 a Najeriya. Hukuma mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta EFCC a Najeriya ta ayyana neman tsohon gwamnan jihar, wato Kogi, Yahaya Bello, wanda ake da zarge-zarge na badakalar kuɗaɗe masu nauyin gaske a kansa tare da halasta kuɗaɗen haramun. Ta cikin wata sanarwa da hukumar ta EFCC ta fitar a ranar Alhamis ɗin nan, wato jiya 18 ga watan 4 na shekarar 2024, kamar yadda kuke gani, hukumar ta wallafa a shafinta tare da ayyana wato Yahaya Bello a matsayin wanted, wanda take nema kuma ruwa a jallo. Kafin ayyana Yahaya Bello a matsayin wanda hukumar take nema, an yi zama a kotu da aka shiga, wanda kuma wanda ake zargi bai samu halartar zaman kotun ba duka a jiya Alhamis, inda bayan fitowa daga kotun ne ɗaya daga cikin lauyoyin hukumar ta EFCC, wato Kemi, ya bayyana manema labarai cewar tsohon gwamnan Yahaya Bello da ake neman ruwa a jallo wani ne daga cikin al'umma wanda yake da kariyar tuhuma a kansa yake bashi mafaka. Wanda idan za ku iya tunawa, ko a ranar Laraban nan da ta gabata, hukumar ta EFCC ta yi wa gidan Yahaya Bello ƙawanya da ke birnin tarayyar Abuja, inda aka yi zargin cewar an shafa awanni ba tare da ya fito ba. Daga bisani kuma gwamnan jihar Usman Ododo ya halarci wurin tare da jirgin jami'an tsaro, kuma aka yi zargin ya shiga ya fita da Yahaya Bello. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.